أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلاما على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya kai uwa mai saurare mai biye da mu, wannan shine zama na biyu daga cikin jeren giyar karatun raddi da muka kafa don yi ma matasa daga cikin masu aƙidun faida, musamman na Tijjaniya, raddi, musamman ma Abul Fatahi Assani Attijjani, samari mai yawan kankamba da karambani. Yau za mu tashi a ɗigo na biyu daga cikin nuƙɗoɗin da na ɗauka daga cikin muhadararsa da ya yi, ya sa ma maudu'i hujjojin yin maulidin Manzon Allah alaihi salatu wassalam, a yayin da aka gayyato shi maulidin bara a Jamhuriyar Nijar. Allah ya mana muwafaƙa. Ɗigon shi ne bidiyonsa na da minti 10 da sekon 12 takriban, wallahu alam, yake mai kawo hujja da ayan inda Ubangiji yake cewa: "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un." Yake cewa wannan shine hujja daga cikin ayoyin Alƙur'ani da yake nuni ga cewa maulidi halal ne kuma abu ne mai yawan falala. To wannan ba mamaki ɗan uwa, ko ko in ce ke ‘yar uwa, an mun ji wannan daga gare su, don gabanin shi akwai magabatan shi masu gurɓatattun aƙida da ruɓaɓɓun ra'ayi irin tashi sun bi wannan turba. Sabili da haka ba za mu yi ja in ja ba tukuna. Abu mai ban dariya shine ayan bai ishe su ba, kuma ba su da ahliya ko kaɗan na yin tafsiri. Amma duk da wannan da ra'ayi suke tafsirinsu, duk da wannan bai ishe su ba, malaminsu wanda wato kambamawan ya kai har ga da'awan cewa ya kai matsayiyan ghauthaniyya, wato gashi shi ma ya zama gausi. Shi ya taɓa yin istinbatsi da wata aya kuma a yayin da Ubangiji yake cewa: "Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi al-haqqu wa mau'izatun wa dhikra lil mu'minin." Tambayoyi za su biyo, jama'a. Na ɗaya shine, shin a yayin da yake magabata ba su shiryu ga yin maulidi da ayar "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatih", shin nuni ne ga cewa kun fi su fahimtar saƙonnin Alƙur'ani ko kuwa? Na biyu, a yayin da Baye Inyasi ya yi istinbatsi da ayar "Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul", tambaya shine, ko ko in ce tambayoyi su ne, tambaya ta ɗaya, shin ya zamar da ayar "Qul bi fadlillahi" mansukha ne? Tambaya ta biyu, shin dogaronsa wani wahayi ne wanda ke nuna cewa su Shihabuddin Abu Shama da makamantarsa ba su fahimci ƙadiyyar ba ne a yayin da suka kira maulidi bid'atun hasana ko ko mustahsana? Na uku, a bisa taslimul jadali, musallama istinbatsi da ayoyin ya gamsar. Abin lura shine, a yayin da kuke tara mutum miliyan 3, ko ya kasance a Sokoto birnin Shehu, ko ko a Bauchi a Murtala Square, a yayin da kuke yin wannan, kuke tara mutum, miliyonin mutum, kuke alfahari da yawan mahalartar maulidin Inyasi. Shin tambaya shine, falalar Da rahamar sun tashi daga kan Manzon Allah sun koma kan su Inyasi kenan ko? Ajib, ajib wallahi. Abu ne wanda ke sarari, an kun taru za ku sanar da mutane waye Manzon Allah ma, tatsuniye-tatsuniye da aƙidar haƙiƙatul Muhammadiyya kuke gurɓata hankulan mutane da shi, kuke gurɓata hankulan bayin Allah da shi. In ba hauka ba, yaushe sanin ma'aiki ya tashi daga cikin littattafan hadisi da shama'il suka koma su Alburda da kuma Ishiriniya, jama'a? Allah ya kiyaye. Kuma abin kunya, abin dariya, raba ma shehunnanku maulidai bai ishe ku ba, har da wanda kuka keɓe ma Manzon Allah ma sanda kuka bi kuna warwason shi. Don kuwa dama ba abu ne ɓoye ga kowa ba, neman na tuwo da marara kuke da sunan Manzon Allah. Kuma ba mamaki abu ne wanda kuka gada daga iyayenku, wato Ashi'atul Fatimiyun. Ɗauki misali maulidin shekaru 2 da suka shuɗe, Sheikh Nazifi Alkarmawi na Kano yana ta shashewa, ana yabonsa, ana ta rawa samari da tsoffi, kai ka ce dandalin zikiri ya koma dandalin mai rawar, ko in ce dandalin bikin Yarbawa. Bugu da ƙari, zakirunsa yake cewa ko aljanna ya shiga muddin bai ga Alkarmawi ba, wato shi shehinsa ɗin, baya so a fidda shi, ya fi masa alheri. Kuma ga dukkan jafa'in nan da dukkan jafa'in nan naɗi aka yi mar, jama'a. Allah ya yi gaskiya a yayin da yake cewa, "Wa ma qadarullaha haqqa qadari," wato ba su riƙe Allah, ba su ba shi abin nan da ya girman da ya cancanta da matsayinsa ba. An ba haka ba jama'a, wani irin rashin hankali da jafa'i da rashin kunya da alamun shu'umci ne je kai mutum ga cewa ko da aljanna aka shigar da shi, aljanna fa jama'a, aka shigar da shi, muddin bai ga shehinsa ba a fidda shi? Mu sani ɗan uwa, gida uku ne a lahira: aljanna da wuta da tudun larafi. Shi tudun larafi wato ba zama ne na tabbas ba, ba wajen zama ne na dindindin ba. Tashi ake diga can bayan ibtila'in a kai mutum, wato a bisa zance mafi inganci a kai shi aljanna. Mutum ne wanda almajirin karatu ne, gaban shehannai da wa'inda suka goge a fagen karatu suke da'awace-da'awace da kambama kai, gabansu ana ta jinjina mar har a yi masa naɗi don ya ce kai da ya shiga aljanna an bai ga shehinsa ba, gwamma ya fita. Ya kai mai amfani da ƙwaƙwalwanka da hankalinka, wanda aka fitar da shi daga aljanna ina ne makomansa an ba wuta ba? Kun ga irin reno da aƙidun da suke sa ma almajiransu kenan. Kun ga wannan jama'a. A biyo mu bashi nukta ta uku insha Allah. A hankali a hankali muke al'amarinmu. An ka kushe wannan ya gano ka, an ka yaba wannan ya gano ka. Mu ba mu yi shi don kai ba, mun yi shi ne don mu kanmu mu shiryu, mai saurare ya shiryu, ran gobe kiyama Allah ya ɗora mana shi a mizanin wato ayyukanmu masu kyau. Da wannan nake ce muku, wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.